Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Sanadin Iyaye.
Sai da Kamal ya rufe idonsa ya buɗe ya kuma shafa idon nasa, wai ko gizo Salmar ke masa ko kuma mafarki yake? Da ya tabbatar dai ba ƙarya idonsa ke masa ba, sai ya janyo hannun abokinsa da ke kusa da shi ya ce masa, "Lamir, ta ya ni gane wa idona, wai mai Salma ce a gabana ko gizo take min ne?" Lamir ya dariya yana buga kafaɗarsa yana raɗa masa cewar ita ce mana, ai ta zama big madam, ta canza, shi yasa ka kasa gane ta. Kamal ya ce masa, ba wai kasa gane ta ne ba, mamakin ganin ta nake yi a gunnan, saboda na san dai ta yi aure, nan kuma gurin iya marasa aure aka haɗa dinner ɗin nan, tunda abin na 'yan boko ne. Lamir ya dariya a karo na biyu kana ya ce, to ai yanzu ba ta da aure, mijinta ya jima da rasuwa, sannan ita ma yanzu tana takama da boko, dan she is barrister to be. Ido Kamal ya zaro yana ƙura mata ido yayin da ita ma shi take kallo da wani yanayi da suke ji a tare. Duk maganar nan da suke da Lamir ƙasa ƙasa suke, bata jiyo su ba, amma tana ganin motsawar bakin su duk da suna dab da ita, saboda ƙaran kiɗan hall ɗin yasa bata ji me suke cewa ba. Ta dai ga murmushi ya bayyana akan fuskar Kamal dai. Mayar masa martanin murmushinsa ta yi, kana ta raɓe gefensa ta sauka daga kan stage ɗin, ta yi waje ma daga hall ɗin, don ta ga lokaci na neman ƙwace musu, 10n dare ta kawo kai, ita kuma ba ta son tuƙin dare, tana a matsayin ya mace akwai haɗari hakan matuƙa. Tana tsaye bakin ƙofar shiga tana tuno fuskar Kamal, zuciyarta na tuhumarta kan me yasa ta baro shi ba tare da sun gaisa ba. Sai ta baiwa zuciyar ta amsa da cewa ina da aji, ina da daraja, da shi ya kamata ya fara min magana, bai min ba, ni kuma ba zan zub da aji na ba. Kai ni ko yayi min magana ba zan yarda na sake afka sansa ba, saboda ɓata kaina lokaci zan yi. Kamal bai da niyyar yin aure a gabansa, ko ma yana da niyyar na san yayana ba zai amince ba, balle umma na. Tana gama wannan tunanin ta yi saurin kawar da shi daga ranta, ta hau lalubar lambar Sumi ƙawarta da suka zo tare, saboda gara ta fito su wuce dan gurin nan sai shagala ta kai su 11n dare. Ta wajena ta dakata da kiran da take shirin yi a wayar, ta waigo da sauri jin daddaɗar kalmar da a dacen take mata daɗi a bakin wanda ya laƙaba mata. Ido suka haɗa, da yake gurin haske ne tarwai a gun tamkar da rana. Hakan ne ya bata damar ƙarewa Kamal kallo da yake tsaye a bayanta. Ya harɗe hannuwansa a ƙirjinsa yana mata murmushi. Ita ma murmushin ta kana ta ce, wa nake gani kamar Kamal nan ba ɗaya? Ya hau gyaɗa mata kai yana faɗin, tabbas ni ne Kamal ɗinki. Ta yi fara da idon ta kana ta ce, Kamal kenan. Yaushe kake a nawan? Ka manta an mini aure? Ta yi shiru ganin ya tsatsare ta da idanu a niyyar ta yi masa ƙarya tana da aure, bata san ya san yanzu bata da auren ba. Ya ce mata, rantse da Allah akan kina da aure yanzu. Ta yi shiru tare da sadda kanta ƙasa, yanayin fuskar ta ya canza, tuno dadinta da tai. Ya ja ajiyar zuciya kana ce, Salma, ko so kike ki zame min saboda kin samu wanda ya fi ni ko? Nan ma bata yi magana ba. Ya ci gaba da faɗin, to ya haƙurin rashin Alhaji da muka yi? Ban sani ba wallahi, har yanzu ban yi wata 5 cikakke da dawowa daga Turai ba, shi yasa ban san komai akai ba. Yanzu ne malamin yake gaya min da na nuna masa mamaki na na ganin ki a gunnan. Allah ya ji kan Alhaji ya kyautata makwancinsa. A hankali ta ce, amin, na gode. Ya ce, kun haihu da shi ne? Ta gyaɗa kanta kawai. Ya ce mata, me muka samu, mace ko namiji? Ta ce, namiji ne, Abdul Jabbar, amma Mahfuz muke kiransa. Kamar ya gyaɗa kansa yana faɗin, nice name, sunan da nake da burin in sa wa ɗana a duniya. Ashe za ki riga haifa min, to Allah ya raya min shi, zan zo har gida in gan shi. Samun nan barki, ya faɗa yana miƙo mata tamfatsitsiyar wayarsa da ta cika hannu, ƙirar waje ce ba ta nan bace ma. Ta karɓi wayar tana faɗin, baya guna ai, sai dai in weekend ka zo shine zaka iya tararsa, ana kashi guna. Ta saka masa lambar ta miƙa masa wayar, ya karɓa yayi save yana faɗin, yayi kyau, sai na zo kenan. Amma ko zaki zo na kai ki gida ne kawai ma? Ta girgiza kanta tana nuna masa tsadaddiyar motar ta ta ban mamaki, ta ce, ga abin hawa na can, kuma tare muke da ƙawata, yanzu zan kira ta ta fito mu wuce. Ya gyaɗa kansa ya juya ya koma bayan ya mata sallama, ganin Lamir sai kiransa yake yi. Ita ma ta kira Sumi, ba shiri ta fito suka wuce gida. Tun daga nan fa kamar da ya samu damar zuwa gidansu Salma, amma ya fi zuwa a duk weekend saboda Mahfuz yana nuna ƙauna akan yaron matuƙa, saboda yadda yaron yake da shiga rai, gashi da kyau ga farin jini, shekarunsa 5 amma tamkar wanda ya fi hakan saboda garin jiki da yake da shi. Kun san an ce mai ɗawawa, hakan ne yasa Salma sake sakin jiki da shi, ya zamo ma in bai zo ba bata jin daɗi har sai ta kira ta ji ko lafiya. A motarsa haɗaɗɗiya yake zuwa ya ɗauki Mahfuz su fita duk Sunday, ya kai shi shopping ko kuma ya kai shi gun wasan yara. Har ita ya taɓa ɗaukar su ya kai su gun shaƙatawa, suka ci fruit, suka sha ice cream, suka dawo gida. A farko Salma ba ta da niyyar sake ƙulla soyayya da Kamal saboda kada ta samu tangarɗa. Kai ji take ma ba za ta iya aure ba saboda gani Take kamar za ta ci amanar Daddy ne. To amma sai gashi Kamal ya zame mata rabin ranta, jini da tsokarta, tana masa mugun son da ya fi na baya ne. Dan dai yanzu girma ya zo mata, babu damar ta sukancin baya ta ringa nuna masa ne. A lokacin Kamal ya zama babban yaro, ya gina kansa, ya yi arzikin da yake da burin yi. Don ko da ya je ƙasar waje ya fara aiki da su a wani babban kamfani, yana samun kuɗaɗe sosai, ya gini sosai. Amma sai Anti Aminarsa ta matsa masa akan dole ya da Najeriya, tana buƙatar ganinsa a kusa da ita. A dole ya da saboda matsawarta da mijinta, don suna matuƙar ƙaunarsa baki ɗaya. Har dai da ya dawo ya buɗe katafaren kamfaninsa a nan na shinkafa da kuma kamfanin da ake yin takalma, ya zuba ma'aikata, wanda wannan haɗin gwiwa suka yi da Anti Amina. Kamal ya zama mai halin da ya sa yanzu ya fi bayan fafa da kwalisa da gayu da aƙidu na Turawa fiye da da. Kafin Salma ta amincewa soyayyarsa a karo na biyun nan, sai da Hajiya Karimatu da ta zo gidanta suka yi maganar da ta ce mata, "Ya kamata Hajiya Salma ki aure, shekarun sun ja, ki ajiye komai a gefe ki auren ki. Na san me ya hana ki yin aure da wuri, ki yi haƙuri please, saboda ki ni'imtu da ni'imomin Ubangiji kima wanda a baya kika mance da su. Sannan aure rahama ne da ƙarin daraja da kima a gun ya mace." Salma a lokacin kuka ta fashe mata da shi tana faɗin, "Ni kan bana so in ci amanar Alhaji saboda Daddy ya tafi da suna a ransa. Idan na auri wani ban kyauta masa ba, gaskiya a bar ni da maganar nan. Na gaya Umma ma ta ƙyale ni kawai, ta bi ni da addu'a shine." Hajiya Karimatu ta ce, "To akan me? Haba Salma, ina ilimin ki yake? Wannan sukanci ne, babu wani cin amanarsa da zaki, komai fa na Allah ne. To bari ma ki ji, yin auren ki ma shine zai faranta masa idan aka tashe shi ya gani a ranar. Sannan na san kina da manema ciki ma, har da sabon daddyn ɗana, wato Uncle Kamal da yake gatanta min ɗa, ina da labarin sa a gun Mafus. Don haka dan Allah ko shi ki amince masa ai da shi kawai, tunda mai son ki ne, tunda yana son ɗanki." Tun daga ranar Salma ta yi tsayi da ranta ta shiga nazari akan Kamal, saboda ta ga dai yana nuna tsagwaron son Mafus, shine hakan yake nuna mata kenan yanzu ya canza, yana son 'ya'ya, yanzu yana son haihuwa, tunda har yana son in ya haihu a farko ya saka suna Abdul Jabbar, to lallai kenan Kamal ya canza, tunda ko a shigarsa yanzu yana saka manyan kaya wanda a da can bai da su, sai na zuwa masallaci ƙananan kaya ne da shi, ga facing cap kala-kala da manyan takalma da gajerun wanduna da yake gayu da su. Yanzu kuwa kamalarsa ta fito, ya ma fi son shigar shadda da yaduka masu tsada, ya sanya kalar hularsu, kuma baya mata wancan maganar ta shekarun baya da yake yawan gaya mata na baya son a haihu da wuri. Hakan ne yasa ta aminta da shi, don ko da ya Mus'ab ma ya zo mata da batunsa, ce masa tai, "Yaya, addu'a nake akan lamarina, idan Kamal mafi alkhairi na ne, Allah ya sa hakan gare ni. Nakan gaya wa Allah komai akan ya zaɓi mafi alkhairi a rayuwa, saboda yanzu Kamal ya canza sosai, ba kamar baya ba wallahi, kai ma kuma kaga hakan." Murmushi Mus'ab ya ce, "Na ga nutsuwa a tare da shi kan fiye da baya, sannan yana mutunta ahalin gidan nan, yana kuma son Mafus, ke ma yana son ki. Don haka ki yi tunani sosai, ki nazarce shi, in dai ya miki daidai da zaman aure to zan masa magana akan ya fito kawai, dan yanzu ba wasa za mu bari ba. In ya ki kuwa zan sallame shi ne ya ƙara gaba, tunda in yana takama da kuɗi ne mu ma muna da shi yanzu." Salma ta yi murmushi kawai, ta san yayanta bai da wasa ko kaɗan, baya kuma ɗaukar raini. Haka nan ta ringa fargaba kada Kamal ya bata kunya ya ce ba yanzu zai aure ba, saboda ta ga yanzu ya fi da wayewa, duk da ya fi baya yin hankali. Sai da kuma ya mata bazata, ya bata mamaki ganin ma kafin ya Mus'ab ya je masa da batun ma, shi da kansa ya ce ta faɗa a gida zai turo magabatansa, dan sun tsaida magana da mijin Anti Amina, za su zo da kuɗin aure shi da kawunsa nan da kwana 2. Aiko dai Salma ta ji daɗin matuƙa, ta sanarwa yayan nata, shi kuma ya gaya wa malam, malam kuma ya gaya wa ‘yan uwansa da za su karɓi kuɗin tare har da wani ɗan uwan Umma. Kamal ya yi bajinta kuɗin komai da komai, ya kawo 300,000, ya kuma bata 200,000 a hannunta wai ta yi siyayya. Ta sha mamaki, ta kama baki tana faɗin, "Wai Kamal, siye na za ka yi ne? Wannan kuɗi haka? Banda wanda ka kama su yawa, ka manta ni bazawara ce, bai kamata ne tsadan nan ba fa, da arha ya kamata ka same ni." Ta haɗe ran Kamal ya haɗe ransa yana faɗin, "Daina faɗin haka ta wajena, kada ki ɓata rai, wallahi tsada ne da ke ta wajena, har ma kin fi baya tsada. Ke ta daban ce, you are big mama, kuma abokaina za su fi ganin kimar ki da dangina, ganin yadda na kashe kuɗi a kanki, har ni ma a gona za ki fi kima, zan kuma fi riƙe ki da daraja tunda ke mai tsada ce, kuma ko nawa ne na kawo ban faɗi ba, na san kuma kina da dubun dubatar su, ba kuma don kuɗi muke son junanmu ba, wannan tsohuwar soyayyar sai Allah ko." Ya kashe mata ido yana sigina yana kallonta. Murmushi ce kawai tana matsar hannun.
Ta yana ƙasƙas saboda gani ta kamar yayi fafa da nuna ƙaryar yana da shi ne kawai, sai kuma bata nuna masa komai ba, dai ta yi masa godiya kawai. Aka shiga shirin biki haikan wanda aka tsaye da wata guda kacal. Hidima za a yi sosai ta ɓangaren Kamal, wanda fati kala-kala ya tanadar zai yi. Ruma a lokacin yaran ta bima haka kuma ta ba da kai bori ya hau dan da ita za a yi shagulgula, ta ajiye kin da take wa Kamal a baya, tunda yanzu ta ga kamar ya canza, kuma yanzu Salma ta yi hankali, sannan Kamal yanzu haikan da auren ya zo musu. An yi biki amma gurin fati ɗaya jal Salma ta halarta tare da babbar ƙawarta Sumi, sai Ruma da amaryar da suka wa biki, wato Bili, da 'yan gidan 'ya'yana fans sun zo mata kara an sha anko, dan Kamal ya kai musu turmi 50. A hakan ma ba kowa ya samu ba tunda sun kai su 200 da wani abin a gidan. An yi biki an ƙare lafiya, taro ya watse, gidan Kamal ya haɗu sosai. 'Yan ka amarya suna ta santin haɗuwar gidan Kamal da mai gadinsa a gate, dan gidan ya yi mugun kyau, irin tsarin Turai aka yi masa har da bene, ba wai ƙato ba ne sosai amma tsarinsa kamar a Turai. Wasu abubuwan ma na kayan gini daga can aka kawo masa. Kyan gidan ya fi na Salma, sai dai gidan Salma girma ne da shi kawai. Ita kanta amarya ta yaba kyan gidan a gabansa, wanda ya ringa jin daɗi a ransa, ya ce mata, "Just for you ta wajena, dan ki ji daɗi na kashe uwar kuɗi na a gidan nan. Na san zan faranta miki dama, na kuma ji daɗi da kwalliya ta biya kuɗin sabulu." Dariya kawai ta yi don ta naƙalci halin na gidan nata. Haka ya ringa zagayawa da ita sako da lungunan gidan, ana nunnuna mata komai tana yabawa. Gurin aje motoci a ta bayan gidan aka yi shi, wanda kai tsaye in ka shigo da motar ka zaka wuce a can ka yi fakin ɗinta. Farfajiyar gidan an cika su da decoration na flowers ne da kujerun shaƙatawa. Zaman su gwanin daɗi, babu faɗa babu hayaniya, saboda Salma mai biyayya ce, mai tarbiyya ce, haka kuma sanda take masa ya fi nashi. Tana ganin za ta yi komai don ta faranta masa, saboda ji take ba za ta iya rabuwa da Kamal ba yanzu. Sanda take masa ya fi na baya ma yawa, ba ta ganin laifinsa. Haka ne yasa yayarsa Anti Amina ke matuƙar santa, tana yawan zuwa ganin ta ko mata aike. Yaranta ma sukan zo su wuni gidan Anti Salma. Lamir abokinsa yakan zo mata da zance akan Sumi, ya ganta yana so tun a ranar dinner. A dole Salma ta haɗa abin saboda ganin Lamir mutumin kirki ne, ba ma halayyarsu guda da Kamal ba. Ita ma Sumi ba mai matsala ba ce, tun ta amince da Lamir wanda asalin sunansa Aliyu. Soyayya kuma ta kankama har ma aka sa musu rana, ba ɓata lokaci da suka shirya kansu. Salma ta ji daɗin hakan, haka ma Kamal ya yi murna sosai don abokinsa tuzuri ne dama. Tun a farkon tafiyar zamantakewar su Kamal ya lallaɓi Salma ta yi fulanin, saboda ya ce yana so ta ƙaro karatu ne domin a babban lauya yake so ta fito. Haka ta amince masa tunda tana da son yin karatu, da hakan ya fara cin galaba a kanta. Haka aka yi kuwa, ta saka infulan a jikinta na shekaru 2, ta fara karatunta babu wani matsala, ga miji na son ta, ga karatun bai bata wahala ba don tana da ƙwaƙwalwa a kanta, kanta yana ja. Gashi mijinta ke kai ta, ba ruwanta da wahalar tuƙi ma yanzu. Har ta gama karatu soyayyar da suke ci sosai da Kamal ba abin da ya canza, abin na mata daɗi. Ba kamar yadda take ganin wasu ƙawayen nata ba, daga aure sai a fara samun matsala, ko kuma in an haihu sai soyayya ta fara ja baya. A lokacin Sumi ta haihu a gidan Aliyu Talamir, wanda dama ba yawa aka sa musu ranar auren ba. Haka Mahfuz har gidanta yake kwana, ba a raba su ba, dan ma ya fara karatu a wata tsadaddiyar school wanda da ya gama ta zai tafi karatunsa a ƙasar wajen. Sai da Salma ta gama karatunta, Kamal ya tsaya mata tsayin daka, ta samu aikinta a wata babbar kotu da take a matsayin babban lauya, da salarinta ya ninka abin da yake samu a wata. Bai mata baƙin ciki ba saboda yana son ta sosai, sannan bai daina abin da yake mata ba wai dan tana da kuɗi. Babbar jeep take hawa, ta sake zama babbar mace, duk inda ka ganta da glass ɗinta a fuska da yake ƙara mata kyau. Abu na farko da ya fara tsayewa Salma a ranta shine son haihuwa da Allah ya sa mata tunda ta ga ta gama karatu. Amma Kamal ya ce mata ba yanzu yake so ta haihu ba, baya so ta tsufar masa, yana so su yi ta cin soyayyar su ne, saboda shi ma ya yi mata alƙawarin ba zai mata kishiya ba muddin rai da ita zai zauna. Ranar da suka yi abin ta kalle shi da mamaki ta ce, "Yanzu mai Kamal, haka zan ta zama, ba zan haihu ba kenan saboda soyayyar da zamu ta ci har mutuwa ta riske na, haka zan zauna kenan?" Ya katse ta da faɗin, "Dakata Salma, magana ta zaki bi ko kuma wani tunani na daban zaki shiga? Ko kin ji na ce miki kwata-kwata ba za mu haihu ba? In ma na ce ba za mu haihu ba, ai kaina zan yi ba baki ba, tunda ke ai kina da ɗanki a duniya, me kika nema kika rasa? Babu me miki gorin haihuwa. Dan Allah da kada ki ƙara tayar min da maganan nan." Ya sake ɓata ransa. Ta ce da shi, "Dan ina da ɗa kenan sai In zauna da yaro ɗaya jal a duniya? Idan kuma Allah ya amshe shi fa? Idan ya mutu sai in data gumi kenan? Ba ko zai yiwu ba. Ya kalle ta da mamaki saboda ba ta sa in sa da shi tunda suka yi aure. Abin da ya faɗa shine daidai, amma yau har ta ce masa ba zai yiwu ba. Ya ce mata ba zai yiwu ba Salma? Kamar yaya kenan? Kin daina bin magana ta? Kin daina sona kenan? Ta girgiza kanta kawai, zuciyarta ta karye. Cikin sanyin murya ta ce, ba nufi na kenan ba mai Kamal, kawai dai. Ya ce, kawai dai me? To bari ki ji, in dai kina son zaman aure da ni to dole a bi magana ta a gidan nan, abi yanda na tsara, in ba haka ba ga ƙofar fita nan. Ta dafa ƙirji ta ce, mun rabe kenan kake nufi? Kana nufin ga ƙofa nan in tafi? Ashe zaka iya rabuwa da ni ma Kamal? Bai kalle ta ba ya ce, eh to in dai za a bijire min kusan hakan za ta iya faruwa. Jikinta a sanye ta ce masa, to yanzu sai nan da shekara nawa kake so mu haihu? Cikin dakewar murya da cukurewar fuska ya kalle ta ido cikin ido ya ce, nan da shekara 5 cur. Ta zaro idanu ta ce, yanzu ban da shekarun da muka yi a baya har sai mun ninka wasu a gaba? Ni kam na gaji da yin fulanin ɗin nan. Ya miƙe yana faɗin, to ni zan je a yi min ai. Ya fice ya barta tana kallon bayansa har ya fita. Take ta ji hawaye ya zubo mata. Ita kuma wannan ƙaddarar ta cimma, tabbas auren baya ya fi mata wannan, domin bata taɓa cin karo da ƙalubale a auren Daddy ba. To ko dan Kamal tana masa mugun so shi yasa yake amfani da wannan damar yake azabtar da ita da abin da ta fi so ne? A ranar haka ta wuni sukuku da ita, ko aiki bata je ba. Ruma ta yi mata dirar mikiya. Ta ji daɗin zuwan Rumar saboda ba ta son damuwa. Ta san Ruma kuma za ta ɗebe mata kewa da hirar yaushe gamo. Wani sha'awa ta yi ta kallon yaran Ruma biyu, ga cikin na uku a jikinta. Duk yadda ta ɓoye abin a ranta bata nuna Ruman ba, sai da Ruma ta gano ta saboda yadda ba ta yin kazar-kazar da jikinta. Gashi wani sa'ilin sai ta zuba tagumi ta shiru tana tunani. Ba ta so ta gaya Ruma saboda ta san Rumar zafin Kamal za ta ji, tunda dama can ba wani san shi da itan take ba, ta dai haƙura ne kawai don bayan da za ta yi ne. Ta gaya Ruma komai ta ƙare da share hawaye. Ruma ta ɗora hannu a kanta tana faɗin, na shiga uku ni yasu, amma hakan kike zaune da shi saboda Kamal ya zama autan maza? Lalle Salma kin bani mamaki, tunda har kika zama raguwa a gun namiji mara wayo, yanzu to wace matsaya kika samar wa kanki? Salma ta zuba tagumi ta ce wa Ruma, to ni wace matsaya zan tsayar alhalin ya ce in har ban bi maganarsa ba sai dai mu rabu? Ya daɗe bai rabu da ke ba, to me idan kun rabun sai aka ce miki ba za ki sami wanda ya fi shi ba? To bari ki ji, wallahi sai kin haihu din, don wallahi kin daina fulana, dan a yau za mu je a cire miki, kuma in dai kika gaya masa wallahi kin rako mata duniya, zan kuma raina wayanki, kuma na rantse da Allah in har baki daina biye masa ba zan je na gaya su Umma da baba yanda kuke zaune da Kamal Ato. Wannan abu da Ruma ta yi mata na wuta wuta da ta ringa mata akan sai sun je an cire mata implant din, kuma ta ringa mata faɗa, dole ta sa ta biye mata suka nufi asibiti. A ranar aka kuwa cire mata. Da suka dawo gida Ruma ta ce mata, kuma saura ki nuna masa kin cire din, wallahi ki zama jajirtacciya mai wayo a gun namiji, kada ki yarda ya cuce ki, dan a gaba ke zaki cuta a lokacin da zai kawo wata ta haifa masa a sanda yake ganin lokacin da zai haihun yayi, ke kuma tsufa ya zo miki, mahaifa ta gaza, shikenan kin zama sore. To da haka Ruma ta yaƙi zuciyar Salma, ita ma ta dake ta ƙuna har Allah ya sa ta samu ciki ba tare da Kamal ya sani ba. Da yake shi din ma likafa ta ci gaba akan harkarsa ta kasuwanci da yake yi, yanzu yana fita ƙasa ƙasa, sai ya daɗe bai dawo ba, dan yakan yi wata guda ko satuttuka a duk inda ya je din. To a lokacin da ta fahimci tana da ciki sai ta shiga damuwa sosai, dan ta san in har ya sani sai dai a zubar ko kuma su rabu. Dan haka sai ta shiga ɓoye-ɓoye dan kar ya fahimta, har dai ya gama kwanakinsa ya koma China bai gano ba, duk da yakan ce mata ta canza ta shar da ita, jin daɗi ya zauna mata, wai har zolaya ta yake, wato miji in baya nan ana rama a shiga damuwa. Ke na ga ta waje na har kiba kike, kina ƙara fresh, me sirri ne? Ko da ke ma kuɗin sun zauna ne? Sai dai ta dariya kawai ko ta ce kiwon ka ne ai, kowa ya san ka iya kiwon. Akan hakan suke da shi bai gano ba har sai da ya tafi China da zummar zai sati ya dawo. Ruma ce ta ringa bata shawarwari da kwantar mata da zuciya tare da ce mata ta cire tsoro, da zarar ya sani fa in ma ya faɗin zai wuce ai, kuma dole ya haƙura. Hakan kuwa aka yi, sai ta yi tsit da bakinta har Allah ya dawo da shi. A lokacin ta ga watan cikin 4, tana tunanin watan gaba za ta fara zuwa awo, don hakan ta san dole yana gab da sani, dan har ya fito kaɗan ta riga, in dai ka ƙura idanu zaka ga zahiri ya fito ba ma in rigar mai bin jiki ce. Yana zaune a kan sita yana kallon tashar Arewa 24 ta fito kicin ta nufo shi da jug da ta yi masa juice. Ya ɗago yana kallon ta, sai zuciyarsa ta ayyana masa wani abin a kanta, dan gabansa sai da ya faɗi tsoronsa kada zatonsa ya tabbata. Sai da ta zauna bayan ta tsiya masa lemon a kwaf ta bashi ya kurɓa, yana ƙara ƙura idanu akan cikinta. Da Ta lura da hakan sai ta dake ta zauna tana faɗin, "Wash." Ce mata yi, "Salma, me nake gani kamar ciki a jikinki? Kada dai ciki kika samu ban sani ba." Duk da ta ji faɗuwar gaba, amma sai ta dake ta ce masa cikin dakiya, "Kwarai kuwa, don har na kusa fara zuwa awo ma." Sai da Kamal ya rufe idonsa ya buɗe ya kuma shafa idon nasa. Miƙewa Kamal ya yi a fusace yana mata kallon tsana da ƙiyayya har da ƙunduma ashar tare da nuna ta da yatsa ya ce, "Wato ni kika raina wayo ko? Ni kika mayar ɗan iska ko? To na ji, na yarda, ki haihu in gani. Ba dai haihuwa ba, ki haihu ki cika gidan nan da 'ya'ya, amma ki sani kada ki ce ni ubansu ne." Ta yi saurin miƙewa ita ma tsayin tana faɗin, "Na shiga uku mai Kamal, kamar wacce ta kawo maka shege cikin gida." Ya ja tsaki yana faɗin, "Kamar hakan ne, tunda ban san da shi ba. Sannan ba zan sake ce da ke komai ba har duniya ta naɗe akan fulanin. Kowa gyara ya sani, haka kowa bata ya sani. Sannan jiki magayi, tunda har zaki munafurce ni ki daina yin fulanin ba da sani na ba, tabbas sai kin yi nadama, dan babu abin da zan yi akan hidimar cikin ki." Ya ja tsaki a karo na biyu ya fice ya bar mata gidan gabaki ɗaya. Ya bar ta tsaye ƙiƙam tana jin zafi a cikin zuciyarta, hawaye na zarya akan kuncinta, tana kiran sunan Allah cikin ranta. Tabbas ko me zai mata ba za ta zubda cikin ba. Duk iyar da zai nuna mata akai za ta shanye dukan bacin rai akan lamarin. Ta koma ta zauna jagob tana dafe da goshinta da yake mata raɗaɗi, dan kanta har ciwo yake, ga wani zafi kamar na yaji a cikin idonta. So take ta yi kukan gaskiya, amma kukan ya ƙi zuwa, sai dai hawaye da yake tsartuwa. Ina ma bata auri Kamal ba, ina ma a ce ta san da wannan tsohon ra'ayin nasa a bayyane. Kin sani mana, mantawa dai kika yi, son sa ya rufe miki ido, kika kasa dawo masa da maganar, tunda wannan aƙidarsa ce. Zuciyarta take mata wannan maganar, wanda kuma ta aminta da hakan domin laifin yana gurinta. Zallar sonsa da yake ɗawainiya da ita ne ya janyo komai. Ita a ganin ta ne inda yake nuna soyayyarsa akan Mahfuz ta zaci ko ya canza ne, to ashe abin kuwa ma yi. A ranar sukuku ta wuni babu kuzari a jikinta, domin girki ma kasa ta yi, ko abincin dare bata ci ba, ba kuma ta yi niyyar yi masa ba, dan ta san ko ta ba zai ci ba, tunda ta san shi da fushin tsiya, zai iya yin fushi da ita da komai nata na tsayin kwanaki. A ranar bai dawo da wuri cikin gidan ba, dan duk da bai je aikinsa ba, a gidan Lamir ya wuni suka sha hirarsu. Abincin Sumi ya ci da ta girko musu jalof ɗin shinkafa da wake, ta ji busasshen kifi, ga kamshin tafarnuwa da kayan kamshi na tashi. A gefe guda kuma ga kuskus shi ma jalof da hanta a ciki da aka yi mata ƙananan yanka aka watsa a cikin. Kunun aya ta musu mai sanyi, yayin da Kamal ya kai lomar kuskus bakinsa ya haɗiye, kana ya karɓi kunun aya ya kalli Sumi da take baiwa mijinta abincin a baki ya ce mata, "Mata kuna son kunun aya, wai me yayi amfanin sa a jikin ɗan adam ne?" Sumi ta dariya ta ce, "Ai yawan amfanin sa ya fi ga ya mace." Ya katse ta da cewa, "To mu kenan a banza muke shan sa?" Lamir ya dariya ce, "Tambayar mana dai abokina, dan ana yawan haɗa shi a gidan nan kuma ana bani ina sha. Kaga idan bai da amfani a jikinmu sai kawai in dawo shan haɗin zoɓo ko ya ƙara min jini a jika ko kuwa." Ita dai Sumi bata ce cancel ba, ta dai ce musu, abin sirri ne dai," ta faɗi tana dariya. Lamir ya ce, "Da alamar kai madan ɗinka ba ta yi maka kunun ayar nan, dan na ga kana santin na My Happiness." Kamal ya ce, "Wa ya gaya maka? Tana yi sosai ma kuwa, yanzu ne ma ta rage yi da ciki ya sako ta a gaba tunda ta fara laulayi ta ajiye komai." Ai da sauri Sumi ta ce, "Wow, da gasken Salma yanzu ciki ne da ita? Wayyo daɗi, amma na ji farin ciki, ina ma ni ce." Lamir ya kalle ta kawai bai ce open ba, dan ya san yadda ta matsu akan ta ga ta sami ciki. Shi kuwa Kamal da biyu ya faɗi hakan saboda yana so su sani ne, dan daga baya su je taya ta jajen rashin sa, dan ya sha alwashin sai ya zubda mata da cikin nan. Bai koma gidan da wuri ba, dan har ta yi bacci bai shigo ba. Haka da ya dawo bai bi ta kanta ba, ya shige bedroom ɗinsa. Da safiya kuwa da wuri ya fice abinsa, dan yana shirye-shiryen tafiya Dubai ne, sarin wasu kayan kicin da zai buɗe shagonsa a kasuwar bai zai ɗora wani yaronsa a kai. Kwana 2 suka bisa ga juna ba, duk da ta damu har ta fara rama, ba za ta iya jurewa ba. Don haka a rana ta uku ta hana idon ta bacci, ta jira dawowarsa har Allah ya sa ya shigo falon, ya tarar ta kifa kanta bisa kafafuwanta tana gyangyaɗi. Tana jin shigowarsa ta yi zumbur ta miƙe zaune tana kallon sa. Shi ma ita yake kallo, kana ta miƙe tsaye ta isa gare shi ta durƙusa gabansa ta fara kuka tana mai bashi haƙuri tana faɗin, "Ka yi haƙuri mai Kamal, wallahi ba zan iya jure rashin ka ba. Na san fushi kake da ni akan abin da bani da laifinsa, tunda Allah ne ya bani, ba ni na baiwa kaina ba." Ya ji haushin wannan kalamin nata saboda ita ce ta janyo samuwar cikin, tunda har ta cire implant ɗin da ta saka. Da bata cire ba da ya san ba za ta samu cikin ba, amma sai ya kanne ya danne bacin ransa tunda ya san me yake shirin yi. Ya duka ya kamo ta ya manna da jikinsa yana faɗin, ya shiru ta waje yana, "Komai ya wuce tunda dai kuskure ya riga da an yi shi, amma ki yarda dai ke ce da laifin, shine zan fi jin.
Jin daɗi, saboda idan a gaba haka ta sake faruwa ba za ki ji daɗi ba, dan dole a rabu. Kin yarda? Ta yi saurin gyaɗa kai. Ya ce, "Kin amince idan a gaba kika irin haka nazartar da hukuncin da na ga dama?" Ta ce, "Na yarda, na aminta, kuma insha Allah ma hakan ba za ta ƙara faruwa ba. In dai na haifi wannan, zan jira har zuwa shekarun da kake so a yi wannan." Ya ce mata, "To shikenan, ya wuce." Suka yi hanyar bedroom ɗinsu. Ta fi shi shiga farin ciki domin tana mugun son Kamal fiye da son da yake mata. Ko da suka da nutsuwarsu tana jikinsa, ta ce masa, "Yanzu dan Allah, my happiness, sai ka rabu da ni akan abu kalilan?" Ya ce mata, "Ba abu kalilan ba ne wannan, Salma, saboda bana son tara yara a yanzu hakan da yarinta ta ke ma da taki yarintar, sannan kwata-kwata ban shirya zama baba ba fa yanzu." Ita ce da shi, "To ni dai ka yi haƙuri, kuma dan Allah ka so abin da zan haifa maka, kada hakan ya sa ka ƙi abin da zan haifa, tunda jininka ne, kuma ina son ka, mai Kamal, ba zan iya rabuwa da kai ba fa." Ya ce mata, "Ni ma ina son ki, Salma, sai dai akan wannan ra'ayin nawa komai zan iya yi." Ta yi laƙwas, ba ta sake cewa komai ba dai har barci ya ɗauke ta. To tun daga ranar suka shirya, hankalinta ya kwanta, ta samu kan ogan nata. Sai da shi a ɓangaren sa likimo mata yana ta shirin sa akan ya ga cikin nata ya zube. Dan ana jibi zai tafi, da kansa ya ce mata ya kamata ta fara zuwa awo tunda ya cika wata na huɗu, sannan zai tafiya zuwa Dubai, yana so ta je a gobe. Ta ji daɗin hakan, tabbas yanzu ta yarda da batun Ruma ƙawa ta ƙware da ta ce mata ai inda ya san da shi ma zai gama butsinsa ne ya haƙura daga baya. To gashi kuwa ta ga Kamal ɗin ya sassauto da wuri, tabbas ta san zai so abin da za ta haifa, tun da gashi ana tattalinta da son zuwa ga likita. Da kansa ya kai ta wani ƙaramin asibiti, ya sada ta da nurses ɗin da suke kula da ɓangaren awo, ya ce su buɗe mata fayil a fara mata awo a yau. Ya wuce gurin biyan kuɗi. Daga gurin biyan kuɗi sai ya nemi ofis ɗin mai asibitin da yake sun san juna da shi, wato Dr. Ajebo, Inyamuri ne. Bayan sun gaisa, Kamal ya ce masa yana so a bashi maganin da zai zub da ciki a yau ya zube ba gobe ba. Dakta ya ce yana da hatsari shan irin wannan maganin don yana saka side effect irin wanda muke da shi mai shaf shaf ɗin. Kawai dai ka kama dan ɗin a yi mata abortion. Watan sau nawa ne cikin? Kamal ya ce, ta ce yayi wata 4, kuma bana so ta sani kwata-kwata, na fi son in bata maganin a ruwa ko a lemo ta sha ya zube kawai. Dakta ya ce tunda ya kai wannan watannin, gara dai ka kata ko allurar bacci mu yi mata a zub da shi, ƙarfe kawai za a use da shi. Amma fa gaskiya magani yana aiki lokaci ɗaya, sai dai gaba ɗaya zai iya bata matsala mahaifa. Da sauri Kamal ya hau gyaɗa kansa yana faɗin, "Yes, ba mu irinsa, no problem. Bana so ta san da zubar da cikin ne shi yasa." Likita ya bashi maganin da suke da shi, suka yi sallama, ya fito ya je ya tarar ta har an gama mata awon.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.